Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama mana abin koyi, jagora, wanda matuƙar ka bi shi to zai zama cewa ka samu shiriya wacce za ta kai ka har zuwa gidan aljanna, wacce ita ce burinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kai shekara 8 ya kasance baffan shi Abu Talib ya yi yunƙurin ya fita kasuwanci da shi, wanda a hanya ya haɗu da mai bauta daga cikin Nasara, ya zama cewa ana kiran shi da Buhairar Rahib, yake faɗa mai to ka yi taka tsantsan, wannan yaron da kake ɗauke da shi yana da babban al'amari wanda a nan gaba zai zama cewa ya zama wani abu, kuma in faɗa maka ma akwai masu neman shi ruwa a jallo, kuma garin da za ku tafi can akwai Yahudawa waɗanda suna neman shi ta yadda ba za a iya amintuwa ba da in sun haɗu ma da shi za su iya hallaka shi. Da wannan mun san cewa yana lura da shi, ya lura da amanar da aka ba shi, ya dawo da shi, aka fasa wannan tafiyar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ba mu labarin cewa Qurayshawa suna yin tafiya ta kasuwanci a sau biyu, wata Allah yake ba mu labari rihlatash shita'i was-saif, tafiya ce wadda suke lokacin sanyi da kuma lokacin zafi, wacce suke yin ta sau biyu a shekara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai zauna a matsayin shi na maraya ya marairaice ya lalace ya ƙiya tashi ya nemi na kanshi ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kasuwanci a tattare, ma'ana ya zama ɗan kasuwa mai kasuwanci a cikin dukiyar Nana Khadija. Nana Khadija babbar 'yar kasuwa ce a garin Makka wacce take neman amintattu ta ɗaura su akan dukiyarta, kuma ta ji labarin gaskiyar Annabi da amincin shi da amanar shi, ta sanya shi, ta nemo shi, ta sanya shi akan dukiyarta, wacce aka zo aka tafi yin kasuwanci tare da yaronta, ma'ana yaron aikinta Maisara, wanda aka tafi can ƙasar Sham aka yi wannan kasuwancin, kuma aka je aka siya aka siyar, kuma aka ciyo riba wacce ba a taɓa samun irin wannan riba ba, wacce sakamakon haka suka dawo take jin mamakin haka. Kuma shi yaron nata Maisara yake ba ta labarin shi fa bai taɓa ganin mutum mai amana mai gaskiya ba kamar Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Haka ya kamata ya zama cewa mun kasance mun yi koyi da shi, domin ya zama cewa mun kasance daga cikin masu bin sunnar ma'aiki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.